A ranar bikin matasa na duniya wanda ake ƙaddamarwa a 15 ga watan Yulin kowane shekara, UNESCO ta ayyana wannan ranar kuma ta ƙiyasta shi akan cewa kusan matasa kashi 70 ne ɗaliban duniya ke fuskantar matsala a makarantu dangane da rufe makarantu ko kuma ƙalubale daban-daban. Masu kallon mu, a wannan satin maudu'in da za mu tattauna shine ilimi ginshiƙin al'umma ne. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma ina tare da wanda za mu tattauna wannan maudu'i tare da shi. Idan Allah ya sa muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, zan gabatar muku da baƙona. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku na gidan Tozali, yau a shirinmu na Rayuwarmu a Yau, shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako. Maudu'in mu na yau shine taɓarɓarewan ilimi, wanda kuma kowa ya sani a Najeriya muna fuskantar ƙalubale akan ilimi. Matasanmu suna cikin halin ƙaƙanikayi a yanzu a halin da muke ciki. So a wannan rana ina da babban bako na yau wanda ya yi tattaki daga jihar Kano ya zo har Abuja don mu tattauna wannan maudu'i da su. Zan ba shi dama ya gabatar muku da kanshi. Bismillah.
Ok, to, salamu alaikum warahmatullah. Mai magana Ambassador Khalifa Nunafi Babuji, coordinator na Coalition of Northern Group Student Wing kenan, reshen ɗalibai. Bangaren jihar Kano State Chapter kenan.
Okay. To a Khalifa, yanzu haka kai ɗalibi ne.
Gaskiya ne.
Shekara a wani course kake karantawa?
Ina karantar Building Technology ne a Kano University of Science and Technology, Wudil kenan.
Okay, shi course ne na shekara nawa?
Na shekara 5.
Okay, yanzu kaman kayi shekara nawa kana jami'a, kana a karatun kana jami'a?
Tun 2016 na rubuta JAMB ɗita.
Wanda ya kamata a ce yanzu in masters ne ma kana da shi.
Kin ga 2016, yanzu muna 2022, shekara ta 2022 kenan. Kuma yanzu magana da nake miki, mun gama level 4 ne, za mu tafi level 5. Muka yi hutu. To a cikin hutun za mu koma kenan, bayan mun yi hutun session na 2 months za mu tafi level 5 ɗinmu, kuma aka zo aka tsunduma yajin aiki. Yanzu gashi wajen wata 6. Kin ga wajen watan mu 8 kenan a gida.
Ana zaune a gida. To a satin baya da ya gabata, shugaban ƙasa ya ba ministan ilimi Adamu Adamu, ya ba shi umarni cewa nan da sati 2 ya kamata a ce an sasanta da ASUU kuma an buɗe makarantu da sauran. Ba ka ganin cewa wannan umarni da ya ba da kamar cewa ya zo a ƙurarren lokaci?
Wato gaskiya shi ilimi da kike gani ba abu ne wanda ma ya kamata a ce ya ɗauki wannan dogon lokaci ba. A ce har yanzu a ce ilimi an ba shi kusan wata 6 ana zaune a gida. Tun kafin zuwan ma shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanayin ƙasa idan kika kalla, ai duk shekara sai an yi yajin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Shi kanshi tun kafin ya zo gwamnatin, tun daga
Don an yi 2014 ma.
Tun daga 1990 idan kika lissafa za ki ga kusan duk shekara sai an yi.
An yi sosai.
Idan kika lissafa ki ga an yi yajin aiki kusan wajen so 56.
Wanda
Tun daga sanda aka ƙirƙiri ƙungiyar za ki ga an yi yajin aiki kusan so 56.
Kamar na shekara nawa kenan?
To kin ga at least kin ga ya kai wannan ma an kusa shekara.
Tunda nan ma wannan an kusa shekara kusan watanni.
To za ki ga yajin aikin da aka yi ana zama a gida ya kai cewa ma wani ya kamata a ce ya gama makaranta ma, irin idan kika haɗe shekarun gaba ɗaya wani 4 years course ne ko 5 years course ma.
Gaba ɗaya,
Wanda kuma shi wannan ilimin da kike gani, ba yadda za a ce al'umma ba ta da ilimi. Ita gwamnati dole ne ta tsaya ta mai da hankali ta ga al'ummar ta sun yi ilimi. Duk da shi ilimi ba wai wani abu ne wanda dama yake kawo gwamnati kuɗi ba. Amma idan ka ba mutane, shine ai human capital ɗin da ake magana.
Shine.
Idan ka ba mutum ilimi, to in return zai ba gwamnati kuɗi. Yanzu ku kanku na gidan tibin da ba ku yi ilimi ba, ai ba za ku zo ku buɗe shi ba.
Gaskiya ne.
Wala Allah yanzu kuna da cameraman ɗinku da wanda yake kaza, shi ma ilimi ya je ya koya, wanda biyan sa ake. To da bai ilimi ba, kin ga ba zai wannan ba. Kun ga kuma kun ɗauke shi aiki.
Kuma ko su ma shugabannin namu da me suke takama? Da ilimin suke gudanar da ayyukansu.
Su ma da ilimi. Kuma idan kika kalli shugabannin namu wanda suka yi abin, su ma ai lokacin da suka yi karatun su zaki ga ai kusan kamar free education suka samu.
A ba ma kusan ba, a yawancin su free education.
Free education suka samu. So kuma kamar yadda kika tambaye ni akan shugaban kasa da ya yi magana akan wannan, ina jin kamar jiya ne na ga a NTA shi Lai Muhammad ma ya karyata, sun claiming cewa ma su ba ma su ba da wani sati 2 ba akan wannan yajin aiki. Wanda gaskiya mu a abun yana ci mana tuwo a ƙwarya kuma yana damun mu, kuma muna ganin kamar ba mu da makoma. Saboda mu a matsayin mu 'ya'yan talakawa ne, kuma ƙasan nan 'ya'yan talakawa sun fi yawa.
Ƙwarai da
Ya kamata a ce gwamnati ta duba wannan sector na ilimi, ta yi mai yiwuwa ta.
Dawo da ɗalibai makaranta. Wannan rashin ilimin yana kawo taɓarɓarewa abubuwa da dama. Wasu shaye-shaye, wasu daman zaman gidan nan ba jin daɗinsa suke ba. Sukan faɗa wani hali wanda ba a so. Za ki ga yanzu ko asibitittukan mu, za ki ga ai ana buƙatar malaman likitoci.
Likitoci.
To amma idan babu ilimi, ta yaya za a zo a samu wannan gurin? Akwai ɓangarori da dama yanzu a fito a ce ana buƙatar mai digiri, mai masters ko mai diploma, amma idan makarantun a kulle, to ta yaya za a samu a zo a samu wannan matsayin? To kin ga kenan sai 'ya'yan politicians din da kuma 'ya'yan wanda su Allah ya rufa musu asiri, suna da kuɗi sosai, kin ga sai dai su yi affording private university kenan. Kuma wanda idan zan ce miki 80% to 90% 'yan public universities sun fi yawa. To gaskiya abin yanayin kuɗin, ba kowa zai affording ba.
Saboda yanayin kuɗin da kuma sauransu.
Yanzu kin ga kamar ni a jihata a Kano, yanzu haka muna da private university ta kai guda bakwai. Da kulle wannan, da fara wannan yajin aikin, an buɗe sabbin private university kusan guda biyu.
Aikin. Kaga ya zama harkar neman kuɗi, kamar ma masu ruwa da tsaki su ma ba su damu da halin da yaran talakawa ke ciki ba.
Kin ga ta Thank you. To kin ga yanzu, kin ga idan har haka za a kasance, to dole wanda bai da kuɗi sai dai ya haƙura da ilimi. Kuma ita gwamnati ita take da haƙƙi ta ba mutane ta ba don ko a kakar zaɓe tana ciki ma.
Ai tana cikin wa'anda hakkin ilimi ya ta'allaka a kansu bayan iyaye da sauransu da malamai, har ita ma shugabanni.
Gaskiya ne. Shugabanni.
Na'am.
To mu muna ƙara kira ne da gwamnati, da kuma ba ma iya gwamnati ba, da har masu ruwa da iko, tun daga kan masarautu, tsofaffin shugabannin ƙasa, da kuma duk wani elite wanda yake babba a ƙasar nan, wanda ya san yana faɗa a yi, da su taimaka su dawo su yi wa gwamnati magana, da wayannan ƙungiyoyin malaman su ma a yi musu magana akan cewa a samu daidaito.
A samu daidaito.
Kuma ba wai lalle su ma ƙungiyar malaman ya kamata a ce idan yajin aikin ne, su ma sun fito da wata hanya, ba irin wannan strike ɗin ba. Saboda su ma ƙungiyar malaman, idan ka duba zaki ga ai majority su manya manyan su ma suna da private university. Zaki ga su ma kuma suna koyarwa a wasu private university.
Wato kamar abun ne na ko in kula, saboda kowa kamar yana da nashi mafita.
Sosai.
Don haka 'ya'yan talaka ne suke.
'Ya'yan talaka ne duk dai, tunda su biyu suke rigima. Dama an ce idan giwaye biyu suna faɗa, to ciyawa ita take shan wahala.
ƙasa za ta Wahala ƙwarai.
To duk dai mu ɗin dai mu muke shan wahala a cikin wannan yajin aiki.
To yanzu kaman a duk mu yi magana akan yajin aiki na baya-bayan nan, wani ƙalubale ne a matsayinka na shugaban ɗalibai da kuma kai kanka, wani ƙalubale ne ka gani cewan matasa suna fuskanta saboda dalilin wannan yajin aiki?
Wato ƙalubalen suna da yawa. Idan kika ɗauko tun daga ƙannenmu masu tasowa, ai yanzu suna yin JAMB, suna gama secondary school. To su meye makomarsu?
To ma ka kai da nisa, akwai ina ga kamar set biyu a gabansu da suka yi JAMB ɗin ma da ba ma su fara jami'an ba.
Set biyu suna nan suna zaune.
Na'am.
Sannan akwai mata waɗanda su suna jira ne su gama makarantar wala Allah su yi aure. Wasu kuma za ki ga dama yanayi na rayuwa Allah ya kaddara ko marayu ne, iyayensu sun rasu, to wannan karatun sun ba shi muhimmanci sosai, saboda suna ganin da wannan karatun za su iya riƙe kansu, za su iya riƙe iyayensu da 'yan uwansu ma. To su ma suna cikin wannan matsalar, kuma gashi an tafi yajin aiki. Idan kika kalli ɓangaren matasa, su kansu matasan, mutum ne dama kullum makaranta yake. Kana zaune a jihar Katsina amma kuma kana makaranta a Kaduna ko kana makaranta a Sokoto, to kin ga kasuwanci ba zai yi ba. To dama abin da ka ɗauko shine wannan karatun. To tunda ka dawo gida kana zaune, to kin ga daman karatun ma ba zai yiwu ba, tunda kasuwancin kai ba zai yiwu ba. To kana zaune ne a gida, kuma ko kasuwancin zaka fara, kalubalen da aka fara fuskanta, to ai za a iya calling off strike. To idan an yi call off, to wancan kasuwancin da ka fara ajiye shi za ka yi da sauransu. Duk da ana ta ba da shawara ganin mutum ya nemi dama abin yi tun yana tun yanzu. Eh, dama is good ka nemi abin yi, ka zama kana da wani abu da kake yi.
Ka dogaro ga
Amma kuma za ki ga shi almuhim primary assignment din karatun ne, ilimin ne, saboda ba kowa ne yake da jarin da zai kasuwanci ba, ba kowa ne wani in ka ɗauke shi aikin da ko irin wannan aikin naku, wani ko nawa zaka bashi ba zai iya ba.
karatun.
To kowa da talent ɗinsa. To akwai ƙalubale da dama. Zaki ga mu da yawa daga cikin matasa, wasu sun faɗa harkar shaye-shaye, abin da ba a so. Wasu zaki ga ana samun su da laifi ne safarar miyagun ƙwayoyi. Wasu ga su nan za a same su da abubuwa ne marasa daɗi, duk irin wa'annan wanda duk da a ce mutum ya yi ilimin da duk ba zai faɗa irin wannan ba, zai san ciwon kansa, zai san abin da ya dame shi, Da sauransu.
Na'am. To a yanzu a misali kaman matasa, ya kamata wannan ya zama saboda an riga an saba irin zuwa yajin aikin nan a Najeriya da sauransu, amma ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu akan wannan. Yanzu ko muka koma kaman gefen a taɓarɓarewan bayan ilimi, akwai taɓarɓarewan tsaro da sauransu, sai ka ga da matasan ake amfani wajen yin wasu laifuffuka masu girma, kuma duka a sanadiyan zama, kaman Bature yakan ce "An idle mind is a devil's workshop." Kuma haka ne, kana zaune kai ba karatun kake yi ba, ba wata sana'a kake ba, kuma za ka ga yanzu matasan yanzu yawanci za ga wasu suna son su yi amfani da abin da ƙarfinsu bai kai ba, ko kuma abokina na da shi da sauransu. To yanzu kamar su matasan, wane kira ne za ka yi ga matasa akan dogaro ga kai kafin a kawo ga a ce an daidaita tsakanin gwamnati da ASUU, a ci gaba da karatu da sauransu? Bai kamata a ce dama ka zauna mutum bai abin ba, akwai abubuwa da matasa za su yi. To wani kira za ka yi ga matasa, tun da kaga a sanadiyan zama haka sun fuskanci ƙalubale na shaye-shaye, wasu sun shiga sace-sace da kuma har ma irin abubuwan da ake cewa yahoo yahoo da sauransu?
Gaskiya ne. Wato kini kiran da zan yi da 'yan uwana matasa, tun daga kan maza da mata da duk wanda yake jami'a da wanda ma yake tasowa, kowa ya duba talent ɗin da Allah ya masa. Kowa za ki ga akwai fikirar da Ubangiji ya masa. To idan misali ina na zo na ce ina karantar harkar gine-gine, to kar in yi amfani da tunda ina karanta harkar gine-gine in ɗauki kaina in tafi duk wani site inda ake aiki, inda ake harkar gine-gine, ko estate ne ko ƙarami ne ko ma dai yaya ne dai, in je gurin in ce ni na zo wajen ne kawai voluntary na zo, na zo ne kawai in voluntary domin in samu idea, in ƙara samun wani knowledge akan wannan course ɗin da nake karanta. To dama ba wai zuwa za ka yi aiki akan cewa kana so a biya ka ba, kana so ne kawai ka ƙara samun wani working experience. Shine ake ga abin da ake tambaya ko mutum ya gama makaranta, a ce kana da wani working experience ka samu. To irin wannan gurin idan ka je kai attaching, kai joining, to za ka ƙara samun ilimi, sannan kuma za su ƙara baka certificate, sannan ko bayan ka gama makarantar za ka ƙara kana da shaidu wanda ka yi aiki a waje kaza, ka yi aiki a waje kaza. Dama shi makaranta idan ka je ka koya, ba wai shi ita university ba wai zallar abin ake koya maka ba, ana share ma hanya ne. To irin wannan gurin da zaka je ka dan samu attachment ka shiga a nan gurin, za ka yi haƙuri, ka samu ka jajirce, duk da ba biyan ka za a yi ba. A hankali ma idan ka goge a gurin ma, wal Allah duk sanda Allah sa ka gama makaranta, za su ce a to ai dama wani a nan ya zo yi kamar IT ɗinsa kenan, a nan ya samu working experience a wajen nan, za su iya retain ɗinka idan ka tsaya ka mai da hankali kenan sosai. Haka su ma ɓangaren mata akwai hanyoyi da dama wanda za su iya joining a cikin abin da suka karanta kenan a jami'a, ko kuma akwai, za ki ga akwai abubuwa dai da dama wanda
Wanda yake kamar yana da dangantaka da abin da kake karantawa.
da abin da kake karanta A makarantar. Ko harkar lafiya kake karanta, za ka yi zuwa ko asibitin anguwarku ne ko na local government ɗinku da muke da su, tunda kowane local government ko shagon Ka ce ka zo da ke voluntary work, ka dinga zama a gurin, kana ƙarin knowledge a wajen, kana ƙara samun ilimi.
Ko ma shagon sai da magani.
To a haka aka in Allah da kana ƙara samun working experience ne, maimakon a ce kana zaune a gida ka yi shiru kawai baka komai. To duk irin wannan ne sai mutum tunani su masa yawa, sai faɗa abin da ba a fata.
To na san da yawa cewa gwamnatin baya-baya ma da suka shuɗe kafin gwamnatin Muhammadu Buhari, su ma ana samun irin yanayi haka na yajin aiki da sauransu. Amma kana ganin cewa kaman gwamnatin nan, wasu suna ganin kaman cewa gwamnatin Muhammadu Buhari kaman ta yi wa ilimi riƙon sakainan kashi. Me za ka ce a kan haka?
Wato idan kika kalli tun kafin kafa wannan gwamnati alif ta 2019 kenan, an yi tun 2011 ma zan ce, an yi kamfen kala-kala.
Na farko.
An yi kamfen da harkar tsaro, an yi kamfen da harkar ilimi, an yi kamfen da harkar lafiya, hanyoyi da dai abubuwa da dama.
Eh, wanda su ne dama suka fi damun al'umma.
Suke Damun al'umma. To kin ga ni a ɓangare na inda zan ce inda nake yanzu harkar ilimi. Mun san ai kafin kafa wannan gwamnatin akwai lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa yake magana a wani kafin a yi zaɓe akan ba gwamnati mai hankali da za ta bar ɗalibai su zauna a gida a irin yajin aiki da sauransu. To kin ga wannan sai muka samu hope da belief da yadda da kuma kyautata zato akan cewa to in Allah yadda muna sa ran wannan gwamnati idan ta zo za ta kula da wannan harkar ilimin. Ba ma mu ba, har duka al'umma, har su ƙungiyoyin malaman su ma suna sa rai. To sai aka tafi akan haka, wanda daman kafin a yi zaɓe kowa yana ana duba manifest ɗinsa ne, me ka zo da su, me kake so kai wa al'ummarka. To mu a wannan ɓangaren sai muke kyautata zato a wannan ɓangare na ilimi kenan. To kuma sai zuwan gwamnatin Sai gashi a kusan duk shekara sai an yajin aiki.
Sai an je
Kusan duk shekara sai an yajin aiki. To wa'annan ƙungiyoyin malaman a duba a ga meye suke so. Su kullum suna magana akan cewa babu lab, babu kayan aiki a jami'o'i, babu kaza, babu kaza. To ita gwamnati ta duba ta gani me yasa ba za a kaddamar da wa'annan abin da malaman jami'o'in suke buƙata.
abubuwan Saboda in ka lura, idan ɗalibanmu a nan Najeriya suka gama karatunsu, kamar ma a ce maka na likita, idan suka tafi ƙasashen waje ba suna samun koma baya, saboda sai a ga kaman standard ɗin yanayinsu bai kai can ba. Sai ka ga ɗan wanda ya shekara 3 a can da sauransu ya je karatun likita, ya dawo ya yi bajintan da tafi kai da kai shekara 7 ko 8. To kaga wa'annan kayayyakin kaman suna da mahimmanci.
Suna da mahimmanci. Za ki ga kuma su ma ƙungiyar malaman suna da bada misali da wajen harkar wajen ɓangaren hostel kenan, wajen kwanan ɗalibai. Za ki ga ɗaki ne amma sai a sa mutum 20, wani a sama, wani a ƙasa, wani squatting zai. Haka ɓangaren theaters ɗinsu wajen karatu, za ki ga waje ne bai fiye ci mutum 50 ba ko 100 da za su yi karatu.
Ga kuma dubban mutane a jami'a.
Sai a samu sama da mutum 400, 500, 1000 ma a cikin aji, wasu a sama, wasu a zaune a ƙasa, wasu ga zafi, ga overpopulation. To kin ga shi kanshi malamin yana buƙatar a ce ya samu yana ganin mutanen da zai iya ɗauka. Sannan su kansu ɗaliban ya kamata a ce sun samu guri wanda yake da iska, kyakkyawan yanayi na iska.
Saboda ko karatu ba
zai fi shiga. To kin ga duk irin wa'annan abubuwan kenan. To su ma ƙungiyar malaman duk suna duba da irin wannan. To gaskiya ni a gani na, idan har irin wannan abun shine hujjojin da suke kafawa a kai, to ya kamata a ce ita gwamnati bai kamata ma ta bi wannan abun ma yayi wasa haka ba. Saboda ai idan kamar yadda ake faɗa kullum, duk sanda ka ɗauki mai ilimi ɗaya ka ba shi ilimi, to kamar ka ba society unguwarsa ne ilimi.
Al'umman gaba ɗaya ka ilimantar haka.
Al'ummar ka ilimantar. To gaba ɗaya ilimi bai kamata a ce ya samu wannan taɓarɓarewar ba gaskiya. Kuma ya kamata a ce ita gwamnati, cancanta gwamnati ma a ce kwata-kwata ba ta yi wasa da harkar ilimi ba. To kin ga yanzu zai zama da su kansu 'yan siyasar mu za ki ga ba ta mu suke ba. Yanzu majority politicians ɗin za ki ga duk ta harkar zaɓen 2023 ya za a yi su fitar da wannan ɗinsu.
Ya za a yi a fitar da
Kuma za ki ga su kansu da dama daga cikin ɗaliban namu wasu duk sun tsunduma harkokin 'yan midiya na siyasa. Kullum kana koɗa ɗan siyasan ka, kullum kana koɗa wannan, kana koɗa wannan, kuma while shi ɗan siyasan da kake koɗa ga ɗansa can yayi graduating a ƙasashen waje, ya gama makaranta kuma zai dawo, kuma haka zai zo ya taking over wannan ɓangarorin sector in ma ko ma wani ɓangarori ne dai na ƙasar nan, haka za su taking over. Kuma kai idan ka zo ɓangaren dole kana buƙatar qualification kafin ka zo gurin. To amma kuma wannan yajin aikin ya baka matsala.
Na'am. To ka kamar rashin yin aiki ga matasa ya ƙaru, wanda kaga shi ma babban ƙalubale ne ga tattalin arzikin Najeriya da sauransu.
Sosai.
To ya kamata a ce su kansu a kaman ƙungiyan malamai, wato ASUU, yau kaman ƙungiyan ASUU, ya kamata kaman su ma ta gefen su su yi wani sabsabci inda zai sa a samu daidaito tsakaninsu da gwamnati, kamar yadda gwamnati ke ikirarin cewan ba za ta iya biya musu bukatun a lokaci ɗaya ba. Ka ganin kamar ya dace, saboda kada taɓarɓarewan arzikin ya ci gaba da kuma ilimin, don ilimin da aka ba ɗalibai yanzu akwai yawancinsu da dole in aka koma fagen karatu fa sai an koma daga farko, saboda wasunsu da ake hutun nan sun yadda al'amari, dama wasunsu ba karatun suke so ba. Yawwa. To kaga kuma da aka samu wannan dama, wani sai ya ga kawai sai ya kawai ya sadu da ya zauna haka ya shagale. To baka ganin cewa su ma kansu ya kamata su daidaita, saboda duk abin da ya kamata a yi ba za a iya a yi shi lokaci da za a iya a fara wa'anne ne muhimmai da ya kamata ko ya me za ka ce game da haka?
Eh, wato kamar ita ƙungiyar malamai su ma gaskiya bana goyon bayan su. Saboda idan kika kalli abubuwan za ki ga ya kamata a ce su canza tsarin, tunda ana ta yin yajin aikin nan baya kawo matsala. Idan aka yi yajin aikin nan, akwai shekarun da aka fitar musu da wasu kuɗi suka dawo makaranta. To ya kamata su ƙirƙiri wata hanyar wadda ba wai zai dinga affecting ɗalibai bane ba.
Gaskiya.
Kun gwada yajin aikin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu, ba so uku ba. Kuma last last bayan wasu watanni ko shekaru kuma za ku dawo ba tare kuma da wannan muhimman buƙatun naku sun biya ba.
An biya ba, na'am.
To ya kamata su canja tsarin, su fito da wasu hanyoyin a matsayinsu na professors da masu ilimi, masu hankali, think tank, ya kamata su zauna su ƙirƙiri wasu hanyoyin wanda duk wani abin da muke magana mu yake affecting mu ɗalibai, kamar yadda na faɗa miki a farko. Duk da su ma malaman suna claiming an ce ba a biyan su albashi, no work no fee ake musu. To amma za ki ga ai da dama daga cikin su ƙananun malaman su suke shan wahala.
Sosai.
Kuma da za ki magana da wasu ƙananun malaman za su gaya miki wallahi suna so a koma makaranta, saboda su ƙananu ne.
To amma su kuma manya-manyan malaman su ma za ki ga su ne masu private university.
Ka san an ce in aka ce ayi wasan jifa makaho, to ya taka dutse.
Ya taka dutse.
To ka gani su kamar suna da wasu hanyoyi bukatun
To abin da ke su suna da wasu hanyoyin da yake da suke samun kuɗi kenan. Wanda za ki ga su ma ƙananan malaman su ne suke shan wahala su ma. Wanda wasu za su ga su yanzu majority abin da yake faruwa ma, wasu lecturers ɗin ma duk su suke bi private university suna neman ɗaukar koyarwa. To ai ba za su iya zama ba, ba za su iya juriya ba. Kuma ita ma gwamnatin bai kamata a ce ita ma ta bar ilimin har kawo yanzu ba. Ana wannan kadamin a ce kusan wata 6 ɗalibai suna zaune a gida. Wanda har ta kai ta kawo gashi nan ita ƙungiyar ƙwadago NLC kenan suna cewa za su yi protest wannan satin mai shiga.
Sun ce ranar 26 da 27 suna son sai wanda har shi ministan ilimi yana cewa za su yi haramtaccen zanga-zanga.
Da 27. Haramtaccen zanga-zanga. Wannan kuma doka ta ba da dama wannan protest ɗin. Kuma kamar this is not the first time da ake yin zanga-zanga. Doka ta ba ɗan ƙasa dama su yi zanga-zanga. To kin ga idan har gwamnati ba ta son zanga-zanga, to ya kamata kamar yadda take jin zafin za a yi mata wannan abu, wallahi mun fi jin zafi a zuciyarmu. Saboda idan kika ɗauko harkar maganar tattalin arzikin ƙasa, yanzu a makaranta a jami'a guda ɗaya za ki samu akwai mai sai da ruwa, akwai mai photocopy, akwai mai provision, kuma da shi da iyalansa da wannan sana'a suka dogara.
Suka dogara ƙwarai.
Wanda ba shi da wani abu in ba yin wannan sana'a ba. To kin ga rufe makaranta shi ma ya taɓa shi.
Dole dole ya shafi a tattalin arzikin ƙasa.
Tunda inda a ce ana makaranta za a sai kaya, kuɗi zai dinga turn over, kuma turn over nan gwamnati zai dinga koma, tunda za a biya haraji, za a yi abubuwa, za a shiga internet, za a yi research, za a yi abubuwa da dama wanda in one way or the other dole dai zai koma wa gwamnati ne.
Kuɗi zai dinga
To abin gaskiya.
To yanzu ba ganin kamar a misali kaga gwamnati tana ma jami'o'in gwamnati riƙon sakainar kashi, wanda kuma kowane talaka da sauran al'umma kusan kashi 70 a kan shi suka dogara. To baka ganin cewa ya kamata a ce gwamnati, tunda yanzu ana strike, ya kamata a ce ta sa doka ga su ma jami'o'i irin na private kenan da sauransu, saboda ai cutuwa ne ga 'ya'yan waɗanda ba su da ƙarfi su je karatu. Ana private ta ci gaba da karatu, na gwamnati sun sai kaga yawanci yaran na gwamnati yana nan, kai wannan har ka shiga private sau biyu ka graduating. Ba ganin ya kamata a ce ai jan hankali ga gwamnati ta sa ido akan su ma private university, duk abin da za a yi ya kasance yana affecting ɗinsu, su ma a dakatar, saboda abin zai zama cutuwa ga 'ya'yan talakawa?
To ai abin da ke faruwa shine wannan makarantun da ke gani na jami'o'i masu zaman kansu, su kaɗai suka san nawa suke kashewa wajen gudanar da wannan harkokin karatun ɗaliban nasu.
harkokin
Saboda mutum yanzu idan ka zo ka gina private university, duk abin da za ka yi kuɗin ka za ka sa, saɓanin public university wanda ko lab ne za ka gina, duk wani abu duk tsadar haka za ka kawo shi, tunda kai kana buƙatar ka bada ingantaccen ilimin, to dole sai ka narka dukiyoyin kuɗinka. So kuma akwai mutanen da za ki ga su da financially stable, wanda su suna da hali sosai, dole ba za su iya jira 'ya'yansu su zama suna wannan makarantun gwamnati ba.
Gwamnati ba.
Dole kin ga za su ɗauki 'ya'yansu za su kai su wannan makarantun masu zaman kansu, private universities kenan. To kin ga gwamnati ba ta da hurumi da za ta ce lalle sai ta shiga ta dakatar da wa'annan makarantun, tunda har wani ma zai iya ɗaukar 'ya'yansa ya kai su ƙasashen waje duk makarantun da yake so, tunda akwai mutanen da wasu ba wai ba sa son ƙasashen wajen ba ne, suna son su ga 'ya'yansu kusa da su ne. To dole za su bar 'ya'yansu a private university da suke cikin gida kenan. Kawai dai mu abin da muke
To baka ganin hakan yakan sa ita gwamnatin sai ta yi irin halin ko in kula da kuma masu ruwa da tsaki, saboda suna da halin da 'ya'yansu za su yi a jami'o'in abin nan private da sauransu na kuɗi, amma kuma ɗan talaka ko oho? Kuma abin da nake son ka sani, duk al'ummar da ka juya ma baya ka ce babu ruwanka dan ko ba 'ya'yanka bane ko ba wani abu, to wannan al'umma ne za ta dawo ta yi hunting ɗinka, ta dame ka da kai da 'ya'yan waɗanda ka fifita akan.
Gaskiya ne. Ai shi yasa zaki ga su kusan misali zaki ga duk 'ya'yan manyan, musamman 'ya'yan su 'yan siyasa, ai is hardly a cikin 100% bai ki samu 95%, bai ki samu 5% ba kai wanda 'ya'yansu suke public university. Amma me zaki, ai 'ya'yansu ba sa cikin makarantar. So abun wani ma idan ba an zo irin an yi wannan crowd din irin wannan abu, wani ma bai ma san ana ASUU ba. Saboda ai shi bai zai ji ɗansa ya tafi yana makaranta ba ko wani yajin aiki, bai ma san ana yi ba. Da daman su sai dai in sun gani a labarai ne ko sun ga wani abu za su ce, "Ah, wai dama yanzu ana yajin aiki." Ah, to ai ba su san abin, tunda abin bai affecting ɗinsu ba, to ba za su san ciwon abin ba, ba kuma za su san zafin abin ba. Haka su ma shugabannin da manyan duk ba za su san Irin yanayin yadda mu muke ji a ranmu ba ne ba da kuma iyayenmu. Saboda kamar yadda na faɗa miki a baya, akwai wacce wadda na sani a nan Kano take, wadda wallahi dalilin wannan yajin aikin, mijin an gama sa rana, an yi komai, za a yi auren. To amma iyayenta sun ce sai ta gama makaranta. Shi kuma ya jira, an yi yajin aiki ba sau ɗaya ba, an yi yajin aiki ba sau biyu ba. Amma me ƙarshe sai ya ce shi kawai ya haƙura. Wanda kin ga wannan abu, kin ga ya zama Koma baya.
ya zama koma baya.
Wanda wala Allah da ta gama makarantar ta, maybe ko tana aiki ne ko ba aiki take ba, at least dai ta samu ta yi aure, ta shiga gidan mijinta. Amma saboda wannan yajin aikin, ya jira na ɗaya, na biyu, ba wani ci gaba, ya ce ya haƙura. To kin ga abin gaba ɗaya na affecting ɗin duka mu 'ya'yan al'umma gaba ɗaya ne.
al'umma
Kuma kamar da yake magana, idan wannan yanzu ko harkar security, ai inda a ce yanzu misali da ana maka yanzu ko zanga-zanga za a yi wani abu wanda bai dace ba, ko kuma za a zo a yi wani abu wanda gwamnati ba ta so, ba ta gari, matasa ake samu 'yan zaman banza wanda ba su da sana'a, ba su da aikin yi, a ce ku zo ga wani abu, ku zo ku yi, ku zo ku aiwatar da shi, wanda gwamnati kuma ba ta so. To kin ga idan aka ce ɗalibai suna makaranta, wanda kusan wannan abun ba zai faru ba. Ba yadda za ka ga mutum yana makaranta ka fito da shi ka ce zo kai wani abu wanda ba daidai ba. Wani maybe yana wajen aikinsa, kowa dai ya kama gabansa yana abin da ya shafe shi na harkar rayuwa.
To yanzu kamar a matsayinku na ɗalibai ko ƙungiyoyin ɗalibai daban-daban, wane mataki kuke da niyan ku ɗauka game da wannan yajin aiki da ya ƙi ƙarewa?
Wato a mu ƙungiyarmu ta Coalition of Northern Group Student Wing, a ƙarƙashin jagorancin shi Jamilu Aliyu Charanchi, wanda kwanaki sati 2 baya, ko in ce sati 3 baya kafin sallah, muka zauna aka yi ta dama mu ƙungiyar mu gamayyar ƙungiyoyin arewa ce, 19 states ne, including FCT Abuja, 20 state kenan, wanda muka zauna aka yi press conference akan wannan yajin aiki, aka fitar da communique, aka yi directing duka kowane state coordinator ya je printing takarda akan wannan yajin aikin da ya kai wajen ulama, su malamai, da kuma su shugabannin tsaro, security agencies, da kuma wanda NLC din, public servants, da kowa da kowa, da masarautu, da kowa da kowa, duk wani babba da ka sani, aka yi directing kowane state coordinator ya je ya kai wannan takardun akan cewa su intervening a ciki, su gaya wa gwamnati cewa ya kamata a ɗalibai su koma makaranta. Bayan mun yi wannan abin, muka yi taron manema labarai shi ma a duka wannan 20 states ɗin da nake gaya miki, har Abuja kenan, wanda muka sanar da duka jaridu da gidajen TV da kowa da kowa akan cewa ga matsayin da muke ciki. Kuma sannan mu ma muna kira a matsayin mu na ɗalibai, wanda muka yi press conference akan cewa ya kamata gwamnati ta zo ta mai da ɗalibai makaranta, wanda muka ce failure akan idan aka samu matsala ko kuma akan wannan abu, to da mun fito mun ce za mu yi zanga-zanga ne. Amma kafin mu yi zanga-zanga sai muka abu abin due protocol, wanda yanzu magana da nake miki akwai takardar mu tana office ɗin speaker na ƙasa kenan, shi Femi Gbajabiamila. Akwai kuma takardar mu a wajen Senate President. Haka idan ka koma kuma state coordinators ɗin mu 19 states ɗin da muke da su, muna da takarda a duka wajen shi speaker da wajen security da police da civil defense da kowa da kowa da masarautun da muke da su akan su intervening akan wannan abun. To kuma bayan mun gama wannan abun kuma, God so kind, sai muka ga ita ƙungiyar NLC, Nigerian Labour Congress kenan, za su yi wannan zanga-zanga a ciki, wanda shi ma muka ƙara fitar da takarda za mu yi joining wa'annan NLC din ne akan wannan zanga-zanga. Kuma mu za mu zo mu peaceful protest ne, ba wai zanga-zanga za a yi ta ko na Zanga-zanga ne na lumana, wanda duk idan ka gamu za ka gan mu decent da ID card ɗinmu, da kowa zai fito da ID card ɗin makarantarsa.
na tashin hankali ba, na lumana.
Wanda wannan zanga-zangar da zamu dama mu a wancan community din mun yi dama za mu zo Abuja ne gaba ɗaya, za mu tattaru kowane state excos, za mu zo gaba ɗaya ga bakin National Assembly ne, za mu rufe ta sai an buɗe mana makaranta. Wanda ko bayan an gama wannan na NLC din, idan har ba a samu daidaito ba, to mu har yanzu ƙungiyar mu ta Coalition of Northern Group tana nan akan wannan matsayi tata, kuma za ta fito za ta yi, saboda nan gaba ba ka da wani abu da za ka faɗa ka ce a matsayin ka kayi shugabanci na ɗalibai, to wani abu kai dan makomar ɗaliban, wani haƙƙin ɗaliban ka zo ka kare? Wannan shine abin da mu matsayin mu akan wannan abin kenan.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu na rayuwarmu a yau akan taɓarɓarewan ilimi da kuma mafita ga ɗaliban Najeriya.
To Ambassador Khalid ko?
Khalifa.
Khalifa. To a kamar a ɓangaren ASUU, shugaban ASUU Emmanuel Osodeke ya ce ba za a dakatar da wannan yajin aiki ba, kuma sun ce za su shiga nan ba da daɗewa ba, idan ba a biya musu bukatunsu ba za su shiga yajin aiki na dindindin. Kana ganin in aka yi haka an yi ma ɗaliban Najeriya adalci?
Ai ba wanda zai ce miki an yi wa ɗaliban Najeriya adalci. Ba wani wanda zai iya buɗe baki ya ce wannan zaman da ake a gida wai ana yin sa ne wai don ci gaba ko kuma don kawo wata mafita. Gaba ɗaya ƙara taɓa, gaba ɗaya yana ƙara kawo la idan wannan yajin aikin da ake, matsalar da yake badawa ta ma fi abin da ake ake nema.
ake neman, Alherin da ake nema.
Alherin da ake nema. Saboda wannan ba yadda za ka ajiye mutum a gida, dole a samu matsala. In one way or the other wasu sun ba su faɗa harkoki wanda ba shi kenan ba, wanda ba shi ake fata ba. Kuma shi kamar yadda shi shugaban ASUU ya magana, ai ko a yanzu ma ai a dindindin muke, tunda ka zo ka dawo zauna a gida kusa da sama da wata 6 ko wajen wata 6 a zaune a gida, to me kusan rabin shekara kenan fa. To idan sun zo sun tsunduma dindindin, to kin ga kawai an ƙara ilimi a ƙasar mu kenan. Gwanda mu san cewa ma kwata-kwata ma an gama ilimi, wannan makarantun da ake da su a je ma a rufe su, kawai a sanar da iyayenmu cewa an gama ilimi a Najeriya. Wanda Allah ya sa iyayen za su yi affording su je su biya private university, wanda za su iya fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje je su fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje. Amma shi dai dan talaka to sai ya cire hope, tunda har yanzu ma sun cire hope da dama. Akwai wanda nake faɗa miki yanzu sun ce su wallahi ko an koma ba za su koma ba, saboda wani maybe ya samu wata ɗan guri da ya ɗan makale kuma ya fara samun alheri.
Tun da Kaga wani bai da tabbacin cewa idan ya ƙara karatun ma, saboda akwai mutane da yawa zaka gansu, idan kai magana da su zaka fahimci masu ilimi ne, wasu ma suna da digirin su na farko da na biyu da sauransu, amma sun koma su suna aikin fasinja ne, direbobin mota. Zaka ga wani ya karanta engineering, wani aikin likita, kiwon da sauransu.
Sosai ma kuwa, wanda kuma kin ga ita gwamnati ita ya kamata dinga mai da hankali a wannan sector. Kamar yadda ne miki bayani a farko, shi ilimi idan an yi sa daman an san ba wai abu ne wanda yake ba gwamnati kuɗi ba, da ilimi da harkar lafiya, amma turn over yana ba gwamnati kuɗi. Saboda yanzu idan na shiga makaranta, zan iya zuwa abin da na je na karanta, yanzu in zama well dependent, yanzu in buɗe wata ma'aikata tawa. Idan na buɗe ma'aikatan nan, kin ga zan ɗibi ma'aikata. Akalla tun daga zan ɗibi mai shara, mai wanki, mai goge-goge, mai kaza, sakatare, waye waye da sauransu. Kin ga kai ma anan kai ma ka taimaka wa gwamnati, ka ɗibi ma'aikata, ka samar da su a kamfaninka.
An rage zaman banza.
An rage zaman banza, wanda kuma inda baka yi wannan ilimin ba, ba za ka samu wannan fikirar.
Kashi 10 ko 20 daga cikinsu idan wasu suka zama mutanen kirki, wasu kuma za su kauce hanya saboda babu aikin yi.
Daga ciki. Yawwa. To kin ga ilimin da kai a wannan ɓangaren shi ya baka dama har ka zo ka zama wannan abun. Haka shi ma harkar lafiya. Haka kuma harkoki wanda zaki ga wani idan ya zo, idan su kansu ma'aikatan idan sun zo, ai idan ba su da lafiya dole sai sun je asibiti, dole sai likitoci sun duba su. To idan ba a makarantar, ta yaya za a samar da likitocin?
To baka ganin abin da yasa suke ma ilimi haka a Najeriya, kamar gwamnatin Najeriya, saboda su suna ganin yawancin su in ba su da lafiya kaga ba su zuwa asibitocin mu na Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ƴaƴayensu din ma, kamar yadda muka faɗa daga baya, yawancin su ana kai su ƙasashen waje ne su yi karatu, amma dai kamar yadda ake cewa famata dinu ta dan, kuma duk abin da ya tafi zai dawo.
Gaskiya ne.
To duk sanda kai ma al'umma riƙo a sakainan kashi, dole ne kamar yadda ka faɗa zai dawo gare ka.
Gaskiya ne. Dole.
Idan an samu ci gaba za ta dawo ga gwamnati, in kuma aka san haka aka samu, shi ma zai dawo ga gwamnatin Najeriya.
Gaskiya ne, wanda kuma abin da ba a fata kenan. Babu wani ɗan ƙasa na gari wanda zai fatan a dinga samun irin wannan matsalolin.
Gaskiya ne.
Saboda ai idan har wani zai amfani zai samu dama ya fitar da 'ya'yansa don yana ganin abu, to ya tuna ko bayan baransa fa akwai 'ya'yansa, akwai jikokinsa.
Akwai matsaloli.
Abin nan idan bai affecting ɗinsa ba, ba zai so wani abu ya zo affecting zuriyarsa ba.
Zuriyarsa gaba Zuriyarsa ba, ƙwarai.
Wayannan matasan da muke da su, mu da muke tare, idan muka zo muka sami ilimi muka yi karatu, ba yadda za mu zo mu faɗa harkar ta banza ko mu faɗa harkar shaye-shaye ko harkar daba ko ƙwace ko ga abubuwa nan da dama wanda duk ba a fata, wanda kuma ita gwamnati almuhim ne, wajibi ne gare ta ta kula da wannan ɓangaren, kuma ba za ta taɓa so ya zamana a ce tana da al'umma ɓata gari ba. Kowace gwamnati burinta ta gina al'umma, ta samar da al'umma masu zaman lafiya, masu kishin ƙasa, masu dogaro da kai, Da kuma su zama well defended. Amma kuma idan har zai zama a ce duk an taɓarɓara harkar ilimi, to kin ga za a samu abin da ba a so kenan, wanda kuma zai zo kuma ya affecting din gwamnatin in one way or the other, ta inda ake zato da ta inda ba a zato ba. To wannan shine gaskiya.
Kuma kaman da ka faɗa a baya, yanzu kaman duka 'yan siyasa duk inda hankalinsu yake akan siyasar 2023 da sauransu.
Akan siyasa yake.
Kuma abin da ya kamata su duba, kaga idan su yanzu kaga gap ɗin tsakanin matasa da tsofaffin Najeriya yana da tazara sosai.
Sosai.
Saboda da idan kaga akwai tsoffi kaman guda 40, za a ga kaman matasa 40 su, amma yanzu gap ɗin ya yi yawa, wanda in tafiya ta yi tafiya, kaga za a iya samun a rugujewan al'amura su, saboda su sun riga ƙarfi ya ƙare, Lokacinsu ya wuce, kuma ba a samu matasan da za su rufe wannan gurbin da suka samu ba.
Ƙare. Gurbin nasu ba.
So kaga ya kamata su ma matasa a nan su yi ƙoƙari su shiga yanayin harkan siyasan nan kenan da
A dama ai siyasa wajibi ne. Ai yanzu in irin da muke ciki, dole matashi ma ya shiga siyasa. Mata da maza, dole mutum ya shiga siyasa, saboda ita siyasan nan idan baka tashi ma ka shiga ba, to ta ya kake so a gyara? Ai kai da ka zama ka samu matsala a wannan bangaren, to shine zai baka dama idan ka je gurin zaka tabbatar fa akwai matsala a waje kaza da waje kaza da waje kaza. Yanzu kina tunanin wanda ya je yi karatu a ƙasar waje tun daga matakin sakandare ko jami'a, ta ya zai zo ya san matsala a su? Ai ba zai sani ba.
Zai sani.
To in ka bashi gwamnatin ma, ta ya zai san matsalolin? Ai bai san yajin aikin ya yake faruwa ba, bai san me yake damun matasan ba, bai san idan an rufe kaza ba ga matsalar da yake haifarwa. To amma wanda abin ya shafe shi, kai ne yanzu misali kake zaune a gida, wannan yajin aikin ya shafe ka, to kai ya kamata yanzu tun yanzu kai tunani, ka san mutanen da suke kishin ka, ka duba ka ga wane ne ma ya taimaki harkar ilimi, waye kuma yake da ƙoƙarin harkar ilimi, ka je kai associating kanka da shi, kuma ka taimaki wanda kake mai kyakkyawan zato akan cewa kana da yaƙinin cewa wannan Allah da idan ya samu dama zai taimaki Najeriya gaba ɗaya, zai taimaki ƙasar mu da jihar mu da har kai har local government chairman ma, tun daga local government ɗinka ma ka je ka danganta kanka da shi kuma ka taimake shi sosai tukuru. Kuma ya kamata su ma ɗalibanmu su gane cewa wannan voters card ɗin da ake magana duk su mallake shi, saboda da voters card ɗin nan da shi ne zaka iya duba ka zaɓi wanda kake so. Duk wannan ihun da zaka zo kai a media, kana kaza, kana waye, kana wa, idan baka da voters card ba shi da amfani.
Ya zama aikin banza.
Wanda kamar mu ƙungiyar mai yanzu haka tana bi state state, ko jiya suna Niger, sun yi suna bi suna sensitization akan su fito a zo a yi voters card, wanda shi shugaban kwamitin ga shugaban gamayyar ƙungiyoyin, shi board of trustee ɗin, Dr. Nastura Ashir Sharif, shi yake jagorantar wannan abin na matasa akan cewa su zamana sun mallaki wannan katin zaɓen nasu, wanda kuma yake yawo duka state state yana ƙoƙari akan cewa matasa da ɗalibai da kowa da kowa ma su mallaki katin zaɓe, saboda da shi ne zaka iya zaɓar shugaba na gari. Amma in baka da shi, ba yadda za ka yi kai zaɓe.
To a madadinka na ambassador, kuma kai ma kana shugabancin ɗalibai da sauransu, wane kira za ka yi ga gwamnati game da zaman da kuke yajin aiki, yajin aikin da ASUU, irin abubuwan da ya shafe ku da sauransu? To wane kira kake son ka yi ga gwamnati, kuma wane kuka kake son ka kai gare su?
To ni dai kiran da zan yi da gwamnati a nan shine ya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansila, tun da shugabanni ne, kowa akwai hanyar da yake bi wajen isar da saƙo. Gwamnati ta duba ɗalibanta, ko kuma in ce ta duba al'ummata, ta duba talakawan nan, ta taimaka mana, ta duba buƙatun malaman nan a koma makaranta. Gwamnati ta duba a tsanake ta ga wani hanyoyi za ta bi domin ta rage raɗaɗin wa'innan malaman jami'u akan abin da suke nema. Abin da suke neman nan a zauna a bayar, ba wai ai ta zama a zauna a tebur a ce yau an zauna da shugabannin ɗalibai, za ki ga ba wani possible outcome da ake samu, sai dai kawai a zaman shan tashi.
Don wani abun mamaki Ma aka ce a Ngige yake shawartan ƙungiyar malami bai ya kamata su yi tattaki su je ma'aikatan ilimi ne, wanda ka gani ɗan ɗaliban Najeriya da sauran sai suka ga abun bambara kwai, saboda da ai da Ngige ake meetings meetings ina da to kwatsam rana tsaka sai kalamin shi sai nuna kamar ya cire kanshi.
Ai duk waɗanda suke cikin system ɗin, ko shi ministan shi kan shi ministan ilimin, ai da ɗan ASUU ɗin ne.
Ilimin.
He is ASUU member. Kowa ya gani akwai record da suka faru a baya kafin kafa wannan gwamnatin, yana ɗaya daga cikin wanda yake leading, yake shugabancin wannan ya na ASUU ɗin.
Na ASUU.
Kuma God so kind, kuma aka bashi ɓangaren ilimi.
Ilimi to.
So kin ga Da duka ɓangaren malaman jami'o'in da mu ɓangaren ɗalibai da duka al'umma ƙasa Najeriya gaba ɗaya za su kyautata a to tunda aka ba wannan bawan Allah wannan sector ɗin, to an san matsala ta kau. Amma gashi kusan shekara 7 yau, har yanzu ilimin, har yanzu matsala bata kau ba. Shi ma Ngigen da yake wani abu, shi ma ɗaya daga cikin mutanen da suke accusing gwamnatin akan cewa ta mai da hankali akan ASUU ɗin, kuma shi ma yanzu da yake cikin gwamnatin, kuma yanzu al'umma kuma sun ga abin da ke faruwa. To abin sai ya ɗaure miki kai, ya rasa ki rasa gane ma to idan an shiga gwamnatin mantawa ake da bukatun talakan, mutanen siyasar mu bukatun kansa suka fi sakawa a gaba ko kuma bukatun al'umma su. Wannan abin duk wanda yake kallon mu da sauraron mu ya san cewa idan har ita gwamnatin buƙatar kanta take duba, kowa da kansa zai iya ba kansa amsa. Idan buƙatar talaka ma suke duba, da kansa mutum ma zai iya ba kanshi amsa. Kowa ya gani. To muna ƙara kira da shi mai girma shugaban ƙasa da ministan ilimi da shi Chris Ngige da a taimaka a daure
da sauran masu ruwa da tsaki gaba da wanda za su faɗa a ji.
Har masarautunmu na gargajiya da muke da su duka a Najeriya gaba ɗaya, da su shiga su yi magana, su yi magana wa gwamnati akan cewa a dawo da martaba ilimi. Saboda ilimin nan fa idan ya taɓarɓare, wallahi tallahi babban matsala ce. Duk wani wanda ya san me yake da tunani ya san rashin ilimi ba ƙaramin matsala ba ce ba. To wannan
Don ilimi ginshiƙi ce, ita ce ke ɗauke da dukkan al'umma, kamar bishiya ne da resuka daban-daban.
Tabbas. Kuma su da suke ganin abin jifan ya wuce kansu, to waɗannan fa wanda ba su ba ilimin ba, akwai sanda za su taso fa su zo su yi affecting ɗinsu. Kamar yadda na faɗa, ko ba su yi affecting ɗinsu ba, to akwai ƴaƴansu fa abin nan zai iya zuwa fa ya juyo ya waiwayar da kansu, wanda ba ma fatan haka. Kullum addu'a da muke, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya zama da mun samu zaman lafiya a ƙasar mu, duk wannan tashi tashi hankalin ya zama da duk ba a samu su. Ƙasar mu ta zama da a ce mun zo kowa yana jin daɗi, a ce yau duk wannan tashin hankalin babu su. Amma wallahi idan babu ilimi fa, wannan matsalin fa ba su taɓa kauda ba. Saboda ba yadda za a yi mai ilimi ya je abin da bai kamata ba. Yanzu wannan matsatsalin da suke faruwa na harkar insecurity da waye, ba yadda za a yi mai ilimi ya wannan abu. Kai da kaga wannan abin ka san mutum ne jahili mara ilimi. To kuma yanzu wanda suke makarantar su kuma ana turo su gida, ana koro su daga cikin makarantar.
Zai iya
To kin ga wancan ɓangaren da ake samun matsatsalin harkar security, to ana ƙara masa ƙarfi ne ba. Tunda na cikin makarantar mu ana koro su. Wanda mu kuma fatan da muke yi, waɗannan da suke wannan harkar ta'addancin a janyo su a jiki, a ba su ilimi, wanda idan suka ilimi muna kyautata san cewa za su zo za su amfani ƙasarmu kuma za su ba ƙasarmu gudunmawa ɗari bisa ɗari.
Don wani gaskiya rashin ilimi ne da rashin sani da fahimtar wani abun da sauransu.
Da rashin fahimta. Ai idan ka kalli harkar taɓarɓarewar tsaron, ai rashin ilimi ne. Wannan abu ba yadda za a yi mai ilimi wannan abu. Ka je ka ɗauki wani abu na makami ko ka ɗauki mutum ko ka ɓoye shi ko ka kashe, mai ilimi ba zai taɓa wannan abun ba.
To a daga ƙarshe ina son wace nasiha za ka yi ma ɗalibai kaman ka da sauransu, me ya kamata su jajirce a kai suna yi da sauransu, da abubuwan da ya kamata su kiyaye kafin har a kawo a samu maslaha a wannan tafiya?
To ni dai kiran da zan yi da ɗalibai 'yan uwana a nan shine su sani cewa kowa kukan gidansu yake yi.
Sosai.
Kar ka yadda ka yi amfani da wannan zaman da kake a gida ka shiga wata harka wadda bata dace ba. Ko ka shiga wani harka ta harka duk dai wata harkar banza wadda ka san za ka zubar da ƙimar mutuncinka da mutuncin gidanku da society ɗinka da kuma jiharka da ma ƙasarka gabaki ɗaya.
Baki ɗaya ƙwarai.
Ka dinga tuna, ka dinga zama mai kishin kanka. Kar ka kuskura a yi amfani da kai wajen harkar daba a siyasa, ko a kuskura a ɗauki wani kayan maye ko shaye-shaye a ce za a baka a janyo ka harkar da bata dace ba. Ya zamana mun yi ƙaurace wa dukkan wasu harkoki na matsatsalu na fitina da tashin hankali. Sannan kuma kamar yadda na yi magana a farko, ka duba abin da kake karanta, ka duba wani guri ne ko a society ɗinka ne inda kake wanda suke wannan field ɗin, ka je ka zama ko voluntary work ne ka yi a wajen. Ya zamana ka ƙara samun wani knowledge a wajen, ka ƙara gogewa, wanda idan ma baka samu wannan ba akwai hanyoyi da dama wanda za ka iya bi, ko da sana'a hannu ce ka zama da kana koya. Kar ka sake dai ya zama a ce dai kana zaune baka komai, wanda shi ke sa tunani idan kana zaune to ƙwaƙwalwarka za ta baka abubuwa da dama. To ai je kai kaza, a'a ai na ga wani yayi abu kaza, to ni ma ya za in yi, to wane fa yana kaza, wane yana kaza. To shi ne ga mutum wani ya faɗa harkar da ba a so. To kin ga dai a long last dai abin da zai zo affecting al'umma ne, zai affecting gwamnati ne gaba ɗaya su ma. To ina kira da ɗalibai su zama na masu kwantar da hankali, kar su sake su kuskura su shiga harkar banza ko harkar shaye-shaye ko harkar daba ko harkar jagaliyancin siyasa, su zama na masu kishin kansu da kishin gidansu da kishin al'ummarsu da ma kishin Najeriya gaba ɗaya.
A to, ni ma a taƙaice zan ba a ɗaliban Najeriya shawara akan ya kamata ka zamanto kana dogaro ga kanka, kai ma a ɗan fara wasu 'yan sana'o'i daban-daban, ko irin wasu online su menene, zane da sauransu, da wasu ƙananan sana'o'i dai kafin dai a ce ko da ma ana karatun, ka gane, ya kamata a ce ko kana karatun yanzu, yanda Najeriya halin da ake ciki, ya kamata ko kana karatun, saboda baka da garantin ma idan ka gama aiki zaka samu. Kuma idan ka duba a tsarin Najeriya, idan aka fito da takardar neman aiki, za a ɗauki ma'aikata, sai a ce ana son mai experience mai experience na shekara 5, shekara 10. To kai yaushe ka gama makarantar, yaushe kai aikin? Ko kuma a ce ana son ɗan shekara kaza zuwa kaza, kafin ka zo wannan lokacin baka da experience ɗin, shekarun naka sun wuce daidai shekarun da ake Yana gogiya.
Abin da ka koya yana gogewa. Kuma NYSC secretariat za su ce maka akwai shekarun da idan ka kai
ba za ka yi bautar ƙasa ba. To ka gani, to ya kamata a ce ya zama kaman ya buɗe ma ɗalibai ido, saboda ya faru da waɗanda suka shuɗe a bayan ku, kuma yanzu gashi nan kuma at least wasu kuma suna zuwa gaba. Ya kamata a ce yanzu duk wanda yake karatu ya koyi kuma wani sana'a na dogaro ga kai, ko da a ce a cikin abin da ya koya ne shi ma ya dan fara koyarwa, ya zamanto yana gaban ma malamansa, ya fara wasu karatun da sauransu, kar ya kasance ya dogara ga harkan karatun gabaki ɗaya. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, shirin rayuwarmu a yau, inda muka tattauna da Ambassador Khalifa Nura Babuji, coordinator ne na Coalition of Northern Group, wato Student Wing na Kano State. Ambassador, mun ji daɗin tattauna da kai, mun gode, kuma muna fatan kira da ya ga gwamnati, gwamnati za ta ji kukan ɗaliban Najeriya, saboda ɗaliban Najeriya suna cikin wani hali ne a wannan lokaci da muke ciki. Kuma ɗaliban Najeriya su ma ina fatan nasiha da kuma kira da ya a gare ku za ku kiyaye, ba za a yi amfani da ku a wurin jagaliyan siyasa da sauransu ba. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na yau, kuma Allah ya kai mu wani sati inda za mu sake kawo muku wani maudu'i, inda za mu sake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu. A madadina mai gabatar da wannan shirin, Fatima Abubakar, da kuma waɗanda suka haɗa mana hotuna, Elvis da Gideon, da waɗanda suka haɗa mana sauti da sauransu, wato Rabiu da Idris, nake cewa ku huta lafiya.